Mai girma Bagidi Kiyaru the Fourth, Alhaji Mu'azu Shehu, Sarkin Kayama, ran sarki ya daɗe ba gadoji. Ran sarki ya daɗe, a wannan rana kana tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jami'ar NNPP, kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, kuma jagora kuma uba na New Nigerian People's Party ta ƙasa gaba ɗaya. Ran sarki ya daɗe. Ran sarki ya daɗe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ma'aikacin gwamnati da shekarar 17 yana aiki a ma'aikatar ruwa ta jihar Kano, wanda a yau jihar Kano take alfahari da shi, wanda duk wani dam, duk wani madatsar ruwa gani a jihar Kano akwai hannunsa, akwai iliminsa, akwai tunaninsa. Da shi aka kafa wayannan da har yanzu Kano da kewayen ta ba ta da wani dam ko wani harkar ruwa take alfahari da shi fiye wanda aka yi da shi a yau. Ya shekara 17 ya kuma aje aiki a matsayin babban injiniyan ruwa, ya shiga siyasa. Daga nan aka zaɓe shi ɗan majalisar wakilai tarayya a shekarar 1992, ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi. Daga nan aka sake zaɓarsa ya zama mataimakin kakakin majalisar tarayya ta ƙasa, wanda ake cewa deputy speaker. Ran sarki daɗe, ya taɓa zama ɗan kwamiti tsarin mulkin Najeriya, wanda shine constitution da Najeriya take alfahari da shi yau. To wannan constitution ɗin da hannunsa da iliminsa da tunaninsa, wanda har yau ɗin nan shi ne Najeriya take alfahari da shi, da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka rattaba, aka daftari, aka yi wannan constitution a yau. Ran sarki ne, ran sarki ne. Daga nan ya zo ya sake tsayawa takarar gwamna a jihar Kano har sau biyu, 1999 zuwa 2003, 2011 zuwa 2015, ya yi gwamna a jihar Kano tsawon shekara 8. Ran sarki ɗaya, ya taɓa zama ministan tsaron Najeriya a shekarar 2003 zuwa 2008. Ya zama wakilin Najeriya domin kawo ingantaccen zaman lafiya da sulhu da ingantaccen tsaro a Darfur da Somalia. Ran sarki ɗaya, ya zama wakili a hukumar Niger Delta Development Commission, wanda yake wakiltar Northwest Zone. Ran sarki daɗe, ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a 2015, ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Ran sarki daɗe, yau shine madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, shine jagora, uba ko madugun wannan jam'iyya mai rajin kawo sauyi da sabuwar Najeriya. Ran sarki daɗe, saboda wannan ƙudurin shi yasa dukkanin hanyoyin da yake yau awarsa kusan 6 yana bin hanya ɗaya domin ya ga matsalolin al'umma Kiyama da kewayenta, domin idan Allah ya bashi ya karya ya fara da wannan. Ran sarki daɗe, ina jin a tarihin Kayama da kewayenta ko a tarihin Kwara, ba na ga wani shugaban ƙasa da ya biyo hanya guda ɗaya kilomita 100 ya yi awa 5.5 yana binta domin ya ga ciwo da abin da yake damun al'umma in ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba. Ran sarki ɗaya, a tare da shi, ran sarki ɗaya, akwai dattijo kuma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP ta ƙasa, Injiniya Buba Galadima. Ran sarki ɗaya, akwai mataimakin shugaban jam'iyyar New Nigeria People's Party ta ƙasa, tsohon soja AVM Ifemeje John, retired. Ran sarki ya daɗe, ana saurara, a saurara, a saurara. Ran sarki ya daɗe, akwai madugun ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagoran yaƙin neman zaɓen jihar Rabiu Kwankwaso a wannan sashi da muke cewa North Central, kuma ɗa a wurinka, ɗa a wannan jiha, ɗa a wannan gari, Asiwaju Moshood Shitu. Ran sarki ɗaya, akwai mataimakin shugaban jam'iyyar People Party wanda ke wakiltar South South, High Chief Ifemeje, High Chief Stanley Ije. Ran sarki ɗaya, akwai ɗanka, ɗan amana, wanda kuma shi ne ɗan takarar sanata a wannan yanki naka, ɗaya mai biyayya, mai ladabi, wanda muke kira da Kolo Baba Jiya. Ran sarki ɗaya, Akwai shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na jihar Kwara, Alhaji Fata Imam.
Kwankwasiya.
Ransa ne, akwai coordinator na takarar shugaban ƙasa da DG na Campaign Council, wanda shi ma yana wannan wuri, DG Campaign Council.
Assalamu alaikum.
Ransa ne, akwai 'yan takara ta wannan constituency, Hajiya Fatima B Yusuf. Akwai shugaban jam'iyyar People's Party na jihar Kwara, shi ma na hango shi, ga ya shi da Prince. Ransa ne, ba za mu iya faɗa dukkanin mutanen da suka zo wannan wurin ba saboda tawagan Madugu yawanta ya isa, nauyinta ya yawa, talakawa suna suna biye da shi, amma dukkanin shugabannin jam'iyyar New Nigeria Party na jihar Kwara gaba ɗaya suna nan, dukkanin shugabannin da local government suna nan, dukkanin shugabannin Kwankwasiya na ƙananan hukumomi na jihar suna nan, 'yan takarar majalisar tarayya gaba ɗaya sun rako shi, na majalisar jihar sun rako shi, sanatoci sun rako shi, 'yan takarar gwamna da mataimakinsa suna hanya, kafin wannan Allah da za su ƙaraso. Ran sarki ɗaya, ba lokaci ba, zan gabatar ma da ubanmu, jagoranmu, ɗan takarar shugaban ƙasa yau, kuma da izinin Allah da ya dauku da ya talakawan wannan gari na Kayama, shugaban ƙasar Najeriya gobe, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, PhD, FNSE. Ran sarki daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai martaba Sarkin Kayama da duka sarakuna da malamai da limamai da sauran shugabanni da suke wannan guri, assalamu alaikum. Mai martaba, yau gashi Allah ya sa mun shigo wannan masarauta, kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da zuwa. A nan nake son in gode mai martaba sarki da ya shirya wannan taro da kansa, kuma da duka wa'annan sarakuna da sauran shugabanni da suke wannan guri. Musamman kuma ina ba da haƙurin jinkiri da aka samu, amma dai kowa ya san amsa. Tun da muka sa za mu shigo wannan masarauta ake ta gaya mana hanya ba kyau. To ba don Allah ya sa na biyo na gani da kaina ba, sai in ce gishiri ake dorawa akan maganar da ake na rashin kyan hanya. Ashe lalacewar hanyar mata fi da ake faɗa. Wani guri mai yanki daji, wani guri mu faɗa rami a ƙasa, wani guri bacci ya ɗauke ka, kana mafarki sai dai ka ji gwaram ka sake faɗawa wani guri. To gaskiya na yi farin ciki da duk wannan, kuma a nan nake cewa in Allah ya yarda, in muka samu nasara, wannan hanya tana ɗaya daga cikin aikin da za mu fara yin sa a gwamnatin tarayya. Abin da ya sa muka matsanta sai mun shigo gurin nan, muna cike da tarihi na cewa wannan guri masu mulki ko masu neman mulki ba sa son su yi. Kuma wannan ƙasa, wannan masarauta da na kusa da su an kusan ware su ma. Da yawa ma muna labari wasu ya fi musu sauƙi su shiga wata ƙasar su je su yi ma'amala da su ce za su shiga cikin ƙasarsu su yi ma'amala. Wannan abin takaici ne, kuma alhamdulillahi ina ganin waraka ta zo akan wannan hanya, domin muna ganin Allah ya yarda talakawa da sauran al'umma masu zaɓe to za su duba irin ayyuka da muka yi a baya da niyoyi da muke da su na alheri, su yi abin da za su nemi mafita, domin yanzu mafita ake nema. Halin da muke ciki a wannan ƙasar, to sai dai kawai a ce ana godiya ga Allah. Abubuwa sun hargitse, abubuwa sun dame, kullum labari sabo, amma duk a sababbin ba abu mai daɗi. Mutane suna cikin wani hali na rashin tsaro, hali na tattalin arzikin ƙasa da kullum yake da lalacewa.
Harkar ilimi ta wargaje da sauran abubuwa na al'umma irin su ruwan sha ɗin nan, makarantu ga su nan mun gansu akan titi, duk kwano ya ɗauke, tagogi sun wargaje. Da gani kasan karatun a baki ake yi. Amma abin takaici shine duk inda ka zaga, waɗannan mutane da suka rusa abubuwan da za su taimaki jama'a sun sa ƙananan hukumomi da su. Duk inda ka duba sai hotunansu, duk inda ka tuna duba sai bana. Yanzu ƙananan hukumomi ba su da wani aiki sai sa hotonsu da iyayen gidansu, kuma mutanen da suka kawo mana wannan masifa a wannan ƙasa. Wannan abin takaici ne, kuma muna fata Allah ya kawo mana gyara a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma lokacin gashi ya zo, zaɓe ranar 25 ga wata da 11 ga watan uku. Wannan tafiya tafiya ce ta gani da ido, kuma wannan tafiya tafiya ce ta yin bayani, musamman irin aikace-aikacen da muke son za mu yi Allah da aka samu nasara. Mun rubuta wannan tsari namu, mun sa a littafi, kuma za mu ba mai martaba sarki kwafi na yadda ke za a duba a sanar da al'umma. Kuma waɗanda suke da sha'awa, muna da wannan littafi a cikin yanar gizo na jam'iyyarmu ta NNPP. Abubuwan da yawa, amma saboda ƙarancin lokaci kuma tafiya ba nan ta tsaya ba, akwai tsarin tsaro da muka, wanda shi ne yanzu ya damu kowa, musamman ma masu hankali, saboda ba tsaron karatun ba zai yiwu ba, gyare-gyaren hanyoyin ma ba za su yi ba, da ilimi da sauransu, tattalin arzikin ƙasa duka da kuma zai ci gaba da lalacewa. Alhamdulillahi, mun duba, musamman a matsayina na tsohon ministan tsaro, mun fito da tsare-tsare. Za mu ƙara sojoji mu ninka kusan sau huɗu. Za mu ƙara 'yan sanda, za mu ninka su ma kimanin huɗu. Za mu ƙara SSS, za mu ƙara civil defense da dukkanin mutane wanda suke aiki a halin yanzu domin su kare mana iyakokinmu, su kare mana dukkanin dazuzzukanmu da muke da su, su kare mana al'ummarmu, kowa ya zauna lafiya. Tsarinmu shine dukkanin mutane da suke da ƙorafi, suka shiga waɗansu abubuwa marasa kyau, a zauna da su a yi magana da farko. Wanda ya haƙura shi kenan, wanda yake da wani ƙorafi na a yi musu ko makaranta ko asibiti ko gurin cin abincin dabbobi ko gurin noma, dukkanin abubuwan nan in Allah da za a duba a gyara. Amma wanda suke da kunnen ƙashi, wanda suke ganin dole sai sun sa mutane a cikin wani yanayi, wannan su ne wanda doka za ta yi aiki a kansu. Muna fatan ba ma za a kai haka ba. Haka harkar ilimi, mun yi tsari harkar ilimi. A ilimi mun gane cewar yanzu akwai sama da yaro miliyan 20 wanda ba zuwa makaranta. Haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce. Saboda haka mun yi shirin azuzuwa 500,000, rabin miliyan. Duka yaran nan Allah za mu kwashe su mu sa su a makaranta, kuma mafi yawan su duka a nan a arewa ne. Ilimi a arewa zama tilas in muna so a zauna lafiya, domin inda sikeli ya jirge tsakanin masu ilimi da marasa ilimi, tsakanin masu arziki da kuma mutane da suke fama da talauci, wanda yanzu muna da mutum sama da miliyan 133 wanda yake cikin mugun hali na talauci, in ji gwamnatin tarayya ita da kanta. Wannan duka abin takaici ne. Wannan za mu gyara harkar ilimi na firamare, sa malamai, haɗa kai da ƙananan hukumomi da jihohi, a tabbatar da kowane yaro a ƙasar nan ya shiga makaranta. Haka kuma sakandare za mu gyara ta, a faɗaɗa ta. Haka kuma duk wanda ya gama sakandare, duka waɗansu kuɗaɗe da muka gane tun na Kano cewa ya talaka ba sa iya biya, 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta saboda wannan irin kuɗin su WAEC, su NECO, da irin su kuɗin JAMB ɗin nan, Duka sun hargitsa lissafi. Shi sa mu a Kano muka soke shi. Yanzu ma a Najeriya, Allah da ba ɗan talaka da zai kasa zuwa makaranta saboda babansa ba shi da kuɗi. Mu da ma tafiyar mu tafiya ce ta taimakawa marasa hali, saboda mun gane in ma mai hali yana so ya zauna lafiya, to lallai ya kamata mara halin ma ya samu nutsuwa. Wannan shi ne tsarinmu. Kuma haka jami'o'i duka, tsare-tsarenmu da muka yi na Kano, tura yara makarantu a ƙasashen duniya. A shekara 4 a Kano mun tura yara sama da 3,000 ƙasashen duniya 14 a cikin shekara 4. Kuma mun ɗauki jami'o'i na kuɗi a ƙasar nan, irin su Alkalam University, irin su a Bells University, irin su Crescent University, da kuma makarantar Abti da take Yola. Mun tura yara su ma dubbai. Duka wa'annan mun tura su ne da kuɗaɗen gwamnati domin su je su yi karatu da 'ya'yan masu hali. Haka kuma mun gina wa jami'o'i guda huɗu azukan gurin kwanan yara mai ɗaukar yaro 300 a Sokoto University ta Sokoto, ta Maiduguri, da Ahmadu Bello University, da kuma Alkalam. Duka dan su ɗauki yaranmu a Kano. Alhamdulillah, shekara 2 kafin in bar Kano, sai da ya kasance duk wani mai takardar shaida wacce ta cancanci ya shiga jami'a, babu yaron da bai samu shiga ba, ko ba yaron da ba a biya wa ba don su je su yi karatu. Kuma sun yi sun gama, alhamdulillah, sun zama mutane na ƙwarai a wannan ƙasa. A tsarinmu mun ɗauki tsari na cewar a yi da sarakuna. Sarakuna yanzu suna nan, ba wani abin da ake da su sai wani abu ya taso, musamman na rashin jin daɗi, a gayyato su a ce su zo su yi magana. To tun ma ana gayyato su, yanzu abubuwan marasa daɗi ma sun yawa. Kullum labarin kenan: an sace wance, an sace wane, an kori gari kaza, an harba wane. Duk gashi nan ko ina labari ba daɗi. Wannan muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu nasara domin gyara wannan abubuwa a ƙasar nan a zauna lafiya. Sarakuna mun yi kwamitoci irin wanda muka yi a Kano, muna cewa da shi kwamitin da wannan kwamiti na mutum 11 a cikin dukkanin ward, mazaɓar kansila ke guda 8,809. Mai sarauta wanda ya fi girma a wannan ward zai zama shine shugaba. Akwai liman ko fasto, ya danganta ga wani guri ne. Akwai wakilin mata, mace mai daraja za ta shiga, wakilin mutane masu buƙata ta musamman, mutane waɗanda suke shugabannin PTA, da su kansu wakilin ɗalibai da sauransu, wanda suke mutum 11 suna na littafi. Wannan mutane za mu ringa aiko musu da kuɗi daga Abuja, ana funding, ana ba su kuɗi domin su gyara matattun makarantun da muka gani da kansu. 'Ya'yan da suke wannan guri wanda suke da sha'awar su zo su taimaka, mu dai za mu kawo kuɗi, mutane su haɗu kuma a gyara makarantu su zama na jama'a gurin ne. Mu a Kano, kafin mu soma wannan aiki, kwano ko ɗagawa yi na rufi ko taga ta soma motsi, wani ma sai ɗauke ya kai gida, ya je ya kai, ko ba kunya yake ji ba, domin ba na kowa ba ne. Wani ma sai ya je bashi a tsakar gida wajen dabbobi ko wani abu. Wannan muke son mu gyara, mu kasance mutane suna kula da makarantarsu da asibitocinsu, inda wani gyara wanda yake bai kai ya kawo wani hanya kai. A Kano ma da wannan kuɗaɗen muka yi irin auren zawarawa, da su muka ci yara a makaranta, da su muka ba uniform, muka ba da uniform ga yara a firamare, domin duk yaro da zai je makaranta ya samu ya sa kaya. Kuma burinmu shine da ɗan talaka da ɗan mai shi a haɗu a rinka tafiya tare, kamar yadda muka gani a baya, 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan talakawa aji ɗaya, a gama aiki a tafi aiki, kowa ana son juna. Wani abubuwa daga baya 'yan jari hujja suka zo suka ware makarantun kuɗi na masu hali, makarantun gwamnati Ga su nan duk sun mutu, wani gurin ma babu su gaba ki. Wannan abin takaici ne. Ko mun duba tattalin arziki, gashi kullum sai lalacewa yake, kullum talauci sai karuwa, aikin yi ya ragu, yaranmu sai shaye-shaye. Duk wannan za mu ɗauki mataki a gyara, kamar da muka yi a Kano, muka buɗe makaranta wacce muke cewa a Reformatory Institute. Yara da suka samu kansu cikin shaye-shaye, ga su nan ko'ina suna ɗaga mana hannu, suna yin maganganu, muna kallon harshensu, suna sa roti a ciki kuma suna buguwa, wanda ke su ne yake kawo irin wannan abubuwa, laifuffuka marasa kyau. Muna addu'a Allah ya ba mu nasara. Tattalin arziki ya rushe, kullum marasa shi karuwa suke, wanda kuma suke yan kaɗan suka shiga tsari na gwamnati ko na local government ko na jiha, musamman ma na ƙasa, kawai sai maganar wawasu, an kwashe kuɗi, babu wani abu a hannun al'umma. Kuma ga wata masifa ma da aka shigo da ita, wai canja kalar kuɗi. Kowa ya ce da su kuɗin na hannunmu ba ma san kalar. Halin da ake ciki na canjin kuɗin na abin takaici ne. Mun ba gwamnati shawara ta hanzarta gyarawa, kar ta ce jibin nan za ta rufe ran 31 ga wata. Ba mutane dama, mutane masu kuɗi na halaliya su canza kuɗinsu, kar su ma a rusa su shiga cikin wannan mutum miliyan 133 na mutane wanda suke marasa hali. Amma mun gaya musu lallai ilalla idan musiba mu idan aka zaɓe mu, ran da aka rantsar da Rabi'u Kwankwaso, zai ba da umarni duk wani mai kuɗi a hannunsa ya tafi banki mafi kusa da shi a canja masa kuɗinsa, a bashi halaliyarsa, domin wannan ba abin da zai jawo sai talauta al'umma. Kuma talauta al'umma ba alheri ba ne, domin shi ke kawo duk irin wannan yawancin faɗace-faɗace nan da rigingimu a ƙasa. Wannan muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga mai martaba sarki. Abubuwan da yawa ba za a iya faɗan su duka a nan ba, amma dai na tabbata na karanta duk wani shugaba, musamman kuma duk wani ma talaka, zai murna cewa za a samu shugabanni wanda za su kawo mana gyara. Wannan ƙasa tana buƙatar gyara, kuma wannan gyara in ba a yi shi ba, na tabbata mutane mafiya yawa za a yi da na sani. Muna kira ga mutane, musamman talakawa wanda yanzu ake harin su da cewar za a sayi su. Duk wannan kuɗin da aka buga ake cewa bankuna ba kuɗi, duk suna gurin wasu 'yan siyasar, musamman masu neman shugaban ƙasa. Suna amfani da bankuna, dama nasu ne. Suna amfani da gwamnoni, dama guda biyu daga cikinsu, ko dai PDP ko APC, haka suka raba gwamnoni. Suna ta kwashe kuɗi suna kaiwa Government House domin a sayi mutane. Muna jawo hankalin jama'a da cewar su yi haƙuri. An san dama plan ɗinsu kenan, su tsiyata mutane ranar zaɓe a fito da kuɗi, kuma ga su dama sababbi ne, kuma an canza musu kala ma. Wani ya gani gaskiya zai ta zuciyar za ta rinka rayawa. Wani ya daɗe bai riƙe ₦1,000 ba, in ya ga ₦1,000 ba mamaki ya kama tsuma. Amma muna roƙon al'umma da yi haƙuri. Wannan mutanen mu muka san su, tare muka fara da su, da mu aka yi PDP, amma saboda 'yan jari hujja sun yawa a ciki, kuɗaɗen aiki na makaranta da na kula da ma'aikata duk so suke a ba su su kaɗai. Kuɗin da za a yi kowane irin aiki su ba sa so a yi wa al'umma, ko ruwan sha ko wutar lantarki ko makaranta ko asibiti ba sa so. Wannan shi yasa ake ta rigima shekara ta 2003 har ma na rasa na fada zaɓe a Kano. Amma da yake abin nasu duk ƙarya suke, daga baya Allah ya taimake mu, masu zaɓe suka samu nutsuwa, suka gane cewar shekara 8 da ta biyo bayan shekara 4 na shirme ce. Muka dawo, jama'a suka zo suka zaɓe mu, kuma muka sake waɗansu abubuwa na alheri a jihar Kano, wanda yau in aka kwashe ayyukan da muka yi a jihar Kano aka yi sama da su, aka bar Kano inda take sannan muka same ta, Ko shakka babu, Kano za ta koma kamar yadda take tsohuwar Kano, kamar yadda aka santa da. Dukkan wannan aikace-aikace mun yi su, mu taɓa cin rance ba. Ina nuna cewa akwai kuɗi a ƙasar nan, akwai isassun dukiya, kawai dai shugabanni ne ko ba su iya ba kuma ko ba su gane ba. Wannan shine matsala. Muna fatan talakawa yanzu da yake dama ta zo hannunsu, yanzu zaɓe ya zo, kan sai ka zaɓi tumun dare, matarka za ta asibiti, ba ka da ko kwabo, tana ta kakari, ka ce shugabanni ne, bayan kuma kai ne ka kawo shugabannin. Kai yaron kai zauna a gaban ka yana shaye-shaye, ba yadda za ka yi, kana tsoron ka je gida, sai an zo wani magana ka ce shugabanni ne. Shugabannin ne, amma wa ya kawo su? Talakawa su suke kawo shugabanni a dimokuraɗiyya. Shi sa muke son dimokuraɗiyya ko muke aiki a ciki domin ta daɗa ƙarfafa, mutane su samu dama, mutane su zaɓi shugabanni na ƙwarai, yadda ƙasa za ta zauna lafiya, talakawa su sami sukuni a yi noma. Na ga ƙasar noma yau, wannan ƙasa ta albarka, ƙasar wannan da muka gani tun daga Borgu har zuwa nan, abin takaici ne ya kasance kawai sai waɗansu irin itatuwa a ciki, babu wani noman rani, babu wani tsari na musamman wanda yake za a kawo al'umma su amfana. Kuma Allah kaɗai ya san irin kaya da yake ƙasa. Duk da yanzu shugabanni sun yi sake, duk wurin da aka samo kaya irin su Zamfara ɗin nan, irin su Nasarawa, irin su Katsina, Kebbi, hukuma ta kasa kare kayan, ta kasa kare mutane, sai waɗansu irin mutane daga waɗansu ƙasashe da wani irin idonsu ƙanana ƙanana su suke zuwa suna haɗa fituna, ana kwashe kaya suna ɗiba suna kai ƙasashensu. Wannan mu tsarinmu shine dole a kawo zaman lafiya. Wannan kaya na alheri ya zama wa mutane alheri, ba a rinka korarsu ana kona garinsu don wasu su je su haƙi kaya na gwal ko na wani abu a wannan gurare. Mai martaba, a madadin duka wannan mutane da aka lissafa da wanda ma ba su samu dama sun shigo ba, suna can a waje saboda ƙarancin filin da za su shigo, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fata za a ba da shugabanci da jagoranci a yi abin da ya dace, musamman lokacin zaɓe mai zuwa in Allah ya kai mu. Na gode jama'a, assalamu alaikum. Kafin zauna, akwai wannan littattafai wanda aka buga mai shafi 152. Duk abubuwan da za mu yi mun saka su a cikin wannan littafi. Muna fatan wanda za su iya karatu su karanta, musamman a gaya wa yara. Yara su suka san da ake shiga yanar gizo. Wani kace shiga yanar gizo sai tafi ɗakin sai daga kai ko zai ga gizo-gizo yana saƙa. To ba wannan gizo-gizon ba ne, wani gizo-gizo ne na zamani da Allah ya kawo. Saboda haka yana nan a ciki wanda yake sai a karanta, musamman ku ga irin sarakuna tun daga ward, tun daga dagaci muke cewa a Kano, har zuwa hakimi, har zuwa sarki, har zuwa sarkin musulmi a ƙasa. Kowa da abin da zai yi, kuma da sarakuna za mu yi mulki. Ni ma daga gidan na fito. Mahaifina shekara 63 a Kano yana sarauta, yau shekara kusan 2 kenan Allah ya masa rasuwa, kuma duka 'yan uwanmu su suke riƙe da masarautu. Saboda haka a nan nake son ba mai martaba sarki wannan littafi a madadin jam'iyyar.
Bismillahirrahmanirrahim. Excellency, mai girma,
Mai martaba sarki kenan. Wannan kai ba ta ɗaura wani.
Kana cikin Allah ya ji gaba, Allah ya ji gaba. Alhaji Injiniya Rabi'u Musa da tawaga nesa. Ba zan ɗauka lokaci da yawa ba. Godiya ba, muna farin ciki. Yau da ba ga sai haka ne da ya taba kasan mu nan. Ga halin da muke ciki. Ko ba abin da muke addu'a muke yi wa Subhanahu Ta'ala ya biya mana burin mu da kuma musu. Tun tafiya daga Gwagwa zuwa nan, tafiya maybe 40, ya tafi kamar awa 5 ko 6. Ya gama wahalar da mutane ke ciki. Kuma ba za mu, kuma za ka tafi gaba ma, ba bambanci da yawa. Allah ya yarda. Ka taba yi, kuma an san yadda ka yi, kuma aka ji daɗinka. To mu muna fata Allah zai ba mu kuma mu wanda an samu yadda aka mu na kamu, ba wa na shugaban kasa, samu jama'a talakawa su ci abinci. Abinda ka yi lista mana duk cikin manifesto kuma to muna godiya wa Allah, kuma Allah sa ya baka position din da za mu yi amfani da shi kuma zai mana kyau. Kana da mutane a nan Kaiama da yawa da san ka, wato da yawa kamar su Abu da sauransu. Suna nan tare da kai, kuma muna fata wanda su kuma jama'a din mu, especially Fulani su duk tun da safe suna nan suna so su ganka. Ga manyan su su Fulani.
Ana gano su can a baya.
Suna da yawa.
Fulani suna da yawa.
Suna da yawa. Su suka cika mana tun da safe.
Madalla.
A ce to,
Madalla, mun gode ƙwarai.
An fara matsala na climate change na duk mutanen ku daga arewa duk sun wasu suna wani abu, suna nan da yawa tare da ko da muna da matsala masu da nan cikin gandu, wani wannan bai ba su ba. Muna godiya da Allah, muna fata na su. Akwai matsaloli da yawa kuma mutane za su ta magana. Wani magana wani local government, local government, kayan mashin, na ba su yanki nasu ba da ake ce ba za a yi ba. Da taimaka da zai ba. Kuma muna roƙonka, muna da waɗansu masu duka wasu masallaci mu yadda wanda kakannin mu bar mana, wanda muke amfani da waje. Mun san yadda ka yi gwamnati, kamar yadda kana da connection da Saudi da sauransu. Don muna fata nan gaba idan samu taimaka mana da za a gyara mana masallaci. Mun fara kuma ana aikin ƙarshen da muna da ɗan ƙasa namu ne, ka san namu zai sa ya taimake mu kuma Allah ya kuma ba mu da shi mu roƙe za mu ka. Kusa abin da muke ni ba wani abu da muke Allah ya baka kamar bisa. Wanda zai ga mana magana da shi ba president ba. Da lokacin da shugaban kasa kullum mutane da Kaiama na ma ya taɓa magana Buhari ne ya kuma ya san da kafin ya samu president wanda ya zuwa Abuja yanzu ga Rabi'u ya nan injiniya ɗin namu ne kuma ɗan siyasa. Ya kada mu gudu kuma zan kira wani a ƙara muku addu'a ne. Addu'a muke so Allah kuma Allah ya biya ku su da mun fara Allah ya sa mu gama hanya na da nisa. Kai gure ko zan kira ko wanda ya ƙara ɗan addu'a kaɗan.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bagi maka. Mun gode ma Allah.